Abu na farko, abin da ke wajabta wankan janaba shine yin saduwa da iyali, wato yin jima'i kenan. Sawa'un a lokacin da ya jima'in ya fitar da maniyi ko bai fitar da maniyi ba. Saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan janaba ta kama ku, ku yi wankan janaba. Kuma hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tajawaza al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Idan kan kaciyan namiji ya ƙetara kan kaciyan mace, to wanka wajaba a kansa. Ma'ana idan kan kaciyan sai ɓace a cikin farjin mace, to dole ne wankan janaba. Kuma wa illam yunzil, a wata riwaya ta Muslim, ko da bai fitar da maniyi ba. Saboda haka dukkan wanda ya sadu da mace, sawa'un ya fitar da maniyi ko bai fitar da maniyi ba, wankan janaba ya zama wajibi a kansa. Ubangiji Ta'ala ba zai karɓi sallarsa ba har sai ya yi wankan janaba. Hakanan abu na biyu, ya zama ya yi mafarki. Idan ya yi mafarki nan ma mani ya fito masa, to wajibi ne sai ya yi wankan janaba. Kamar a ce mafarki yana saduwa da mace, mani ya fito masa, ko kuma ya zama na ya tashi ya ga wandonsa ya jike da mani bayan bacci, to ko ya tina lokacin da ya mafarki ko bai tina ba, wajibin sai wankan janaba kafin Ubangiji ta Allah ya karɓi sallansa. Saboda manzo Allah sallallahu ya ce alma'u min alma, ruwa daga ruwa ne. In ruwan mani ya fito, dole ka sa ruwa a jikinka ka yi wato ainihin kai wanka. Amma da mutum zai yi mafarki yana saduwa da mace, da ya farka sai bai ga wani abu ya fito masa ba, to babu wanka a kansa, ba sai ya yi wankan janaba ba, zai sallansa haka, saboda hadisin alma'u min alma. In ruwan ya fito ne za ka yi wankan janaba, idan bai fito ba, ba za ka yi wankan janaba ba. Wannan shine sababi na farko da yake wajabta wanka. Sababi na biyu shine ɗaukewan jinin haila ko nifasi. Duk matan da take al'ada sai jini ya ɗauke mata na al'ada ko na haifuwa, wato shine jinin biki, to wajibi ne ta yi wanka kafin ta yi sallah. Saboda Ubangiji Ta'ala ya ce yas'alunaka anin nisa'i anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yadahur fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Ubangiji Ta'ala ce suna tambayan ka dangane da abin da ya shafi haila ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga musu haila kazanta ne, kada ku kusanci mata a lokacin da suke yin haila har sai jini ya ɗauke musu, kuma idan ya ɗauke har sai sun yi wanka. Idan sun yi wanka, to ku zo musu ta inda Allah Ta'ala ya umurce ku. Wannan ayan tana nuna wajibi ne mace ta yi wanka idan al'adan ta ya ɗauke, kuma jinin biki shi ma kamar jinin wato ainihin al'ada ne, babu ainihin bambanci. Sannan haka nan ya inganta a hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito, manzala sassama yana gaya mai jinin istihaba ya ce umkisi qadara ma kanat tahbusuki haidatuki thumma ightasili, ki tsaya ki zauna gwargwadon yadda hailanki take tsare ki a kwanakin hailanki, sannan idan kwanakin suka kare sai ki wanka, wato ainihin sai ki wanka, wankan ɗaukewan jinin haila. Wannan ma yana nuna wato ainihin wankan wajibi ne. Saboda haka duk matan da al'adanta ya ɗauke ko jinin haihuwanta ya ɗauke ba ta yi wanka ba, Ubangiji Ta'ala ba zai karɓi sallanta ba har sai ta yi wannan wankan. Sannan na huɗu daga cikin abubuwan da ke wajabta wanka akwai wato shiga musulunci. Duk mutumin da ya shiga musulunci, to wajibi ne kuma wato ainihin ya yi wanka, domin zai iya yiwuwa janaba ta kama shi lokacin da yake kafuri, ba ya shiga musulunci ba, bai yi wanka ba. Idan mace ne kila ta yi al'ada ba ta yi wanka ba, saboda haka sai ta yi wanka. Shi yasa malamai Malikiya suka ce dalilin wankan shine janaba ko kuma haifuwa ko kuma ainihin wato ɗaukewan jinin al'ada, kamar yadda Ibn Rushd ke cewa wa ghusluhu yakunu lil janaba wal mar'atu lil haid wal isaba. Musulunci abin nan wankan shi wanda zai shiga musulunci, wato don janaban da ta faru da shi ne kafin ya shiga musulunci bai wanka ba, in ya shiga musulunci sai wanka. Idan mace ce kuma kila an sadu da ita ko kuma al'ada ya ɗauke mata ko ta haifu jinin biki ya ɗauke ba ta yi wanka ba, to in ta shiga musulunci sai ta yi wanka. Wasu malayan suka ce kai ko da wannan ko ba wannan, idan ya shiga musulunci, mutum ya shiga musulunci dole ne ya wanka don ya tsaftace jikinsa, saboda Ubangiji ta ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne, saboda haka zai cire wannan wato ainihin najasa da take jikinsa. Kuma dalili akan wannan, manzala sassama ya umarci Sumama Alhanafi lokacin da ya musulunta, ya ce ya je ya yi wanka, saboda haka sai yi wanka kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Abu na biyar da yake sa mutum ya yi wanka shine wato mutuwa.
Idan mutum ya mutu ana yi masa wanka, a lokacin shi baya iya yi wa kansa, amma dai za a yi masa wato ainihin wanka. Manzalarsa suma ya yi umarni a wanke ‘yarsa Zainab a lokacin da ta rasu, ya ce a wanke ta ko uku ko bakwai ko biyar ko bakwai. To saboda haka dukkan wanda ya rasu wajibi ne a masa wanka, kuma ana yin wannan wankan kamar yadda ake wankan janaba. To wa'annan wanka guda uku ko huɗu, wankan janaba, wankan ɗauken jinin al'ada ko jinin nifasi, jinin biki, wankan shiga musulunci, to dukka da wankan mamaci, dukkaninsu siffofinsu guda ɗaya ne. Ana yin su ne kamar yadda ake wankan janaba, wanda a nan gaba za mu faɗi siffan yadda ake wankan janaba ɗin. To bayan mun san abubuwan da suke sa a yi wanka, to wani abu ne kuma menene wajibi a wankan janaba? Wani abu ne wajaba a wankan janaba?